Tirƙash, an yanka ta tashi. Sai dai mai martaba ya ba da ɗanyen hukunci ganin cewa abin da Fa'iza ta aikata, muddin abin da ta aikata fa bai dace ba. Ganin cewa ta sa guba an kashe ɗan da ke cikin Bintu. Sai dai ya ce bai kamata ta yi haka ba. Duk da kishi ne na mata, amma bai kamata ta yi hakan, ganin cewa yanzu da shi aka sai ta sa wa guba za ta iya sa masa. Sai dai mai martaba yana faɗa wa abin yana faɗa yana ba da wannan wasiya ganin cewa Ubangiji ya kusa ɗaukarsa a cikin gidan sarauta. Sai dai ya ce abin da Fa'iza ta mai dai shine sanadiyar mutuwarsa. Saboda muddin har yanzu abin yana taɓa masa zuciya, kuma yana ta tunanin abin a cikin zuciyarsa. Sai dai ya ce duk wannan abin da yake faruwa ya fi tunanin ba laifin Fa'iza ba ne ba. Ya ce su waye suke zuga ta ganin ta hallaka wannan abin. Sai dai mai martaba ya yi wa Prince Bello alfarmar ganin me ya kamata a yi wa Fa'iza. Shi dai mai martaba ya ce duk abin da ya Prince Bello ya faɗa ganin cewa shine za a yanke mata hukunci. Sai dai Prince Bello ya ce wannan ɗanyen hukuncin da Fa'iza ta aikata, shi kawai yana gani kawai a kai ta gidan yari, ganin ta yi a yanke mata hukuncin. To fa sai dai a yanke mata hukuncin ɗaurin shekara. Amma dai ya ce da fari dai a kai ta wajen alƙali dai wajen a ya fara tuhumar ta. Ta yaya ta bi hanyoyin da har ta kashe ɗan da ke cikin Bintu. Sai dai Hajiya Fa'iza ta ce ita wannan abin da ta aikata sharrin zuciya ne kuma da kishi na mata. Kuma ta ce ita likitan nan dai ita ta amfani da ƙwayoyin halitta da na kashe garkuwar jikin ɗan adam. Kuma da su ta yi amfani da allurori guda bakwai ganin cewa ta yi a kashe jaririn da ke ciki. Saboda ita wai wannan abin da ta yi don ta faranta wa mai martaba, saboda ba ta so Bintu ta samu zuri'a a cikin gidan sarauta. Sai dai Fa'iza ta ce duk wannan abin da take yi dai dan Prince Bello take yi, ganin ce tana son sa, ita fa a kansa za ta iya kashe rayuwarta, kuma a kanta ta ba da ta sadaukar da rayuwarta. To bai mai sauraro, sai dai ina mai roƙonka idan wannan ne ya kasance shigowarka na farko wannan tasha mai albarka, ina mai roƙonka don Allah ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribing, shine zai sa mana alamun daɗaɗɗen rahotanni idan mun ɗora. Sai dai za mu kawo muku bidiyon a nan ba da jima ba, ganin cewa kuna ta bibiyar mu muna kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗumin su. To bai mai sauraro, sai dai Fa'iza dai a yanzu dai an yanke mata hukuncin ɗaurin shekara 12 ganin ce abin da ta aikata. A yanzu dai Fa'iza dai za a kai ta gidan yari, gidan ajiya da gyaran hali. Shikenan fa rayuwar Fa'iza ta ƙare. To mai sauraro, mu ma Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.